Idan wannan dalili ya tabbata a kan don sharadi guda ɗaya, bisa ga wannan abin da Allah ya faɗa a nan, Allah ya ce shi wanda duk za ku ce shi Allah ne, ni Allah ni na halice shi, ni ne na kage shi, ko mace ne ko namiji ne shi ba. Akwai? Ko kuma ku nuna mu, ko Kristocin da kansu za su iya nuna cewa a'a, mu ba Allah ne ya halice mu ba, Jesus ne ya halice mu, akwai? To idan Jesus na bai iya halitta ba, bai iya halitta, a sai bai cancanta ya zama Allah ba. Domin encyclopedia ya karanta da mu Annabi Isa Allah ne. To ba mu ga abin da Annabi Isa ya halitta ba. Kuma Allah ya ce shi ya ba kan shi, shi kadai ne mai halitta. Kuma duk wanda za a ce shi ma Allah ne, to bai halicci kan shi ba. Ni na halice shi, kuma ni na kage shi yadda nake so, mace ne ko namiji. Cancanta a cikin a yarda ba. Sannan mu duba Isaiah 44. Isaiah 44, mu duba verse 6, yana cewa, "I am the first and I am the last, and beside me there is no God." Ni ne farko, wani Allah bayancin Allah. Sannan kuma a the book of Isaiah chapter 44, Allah ya mana tambaya nan, yana tambaya nan cewa a nan wannan tambaya, "Is there a God beside me? There is no God. I know not any." Akwai wani Allah a bayancina, ji Allah? To ba wani Allah, ni ban san shi ba. To akwai abin da yake yi a nan a duniya ko lahira zai kai yake boyuwa ga Allah? La yakhfa alayhi shay'un fil ardi ba abin da yake boyuwa ga Allah nan sararin kasa a nan sa bari na can sama, duk Allah ya san, amma Allah bai san wani Allah na ba. To abin da Allah bai san shi ba, akwai shi kenan? To, babu. To akwai dalilin haka cewa Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Na tara shi a nan ya kai wajen 200 da ‘yan kai a duk a Bible. To bari mu koma cewa Annabi Isa ɗan Allah nan. Annabi Isa ɗan Allah. Suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Ba kwa ji ana faɗa haka? To, a Bible kuma bai san da haka ba. A nan cikin littafi nan na samu wajen 61 hujjoji cewa Annabi Isa ɗan mutum ne. Shi kanshi ya ce shi ɗan mutum ne, bai ɗan Allah ba ne. Mu duba the book of Matthew chapter 12, verse 8. Ya ce, "Son of Man appear before you eating and drinking with other human beings. Yet you call me Son of God." Dan mutum yana, kun ga ya zo gaba gare ku, yana ci, yana sha, da biyan buƙata irin na mutuntaka, yana fitsari, yana kashi, yana bacci. Duk da haka ku ce shi ɗan Allah? To, Allah yana ci? Allah yana sha? Allah yana bacci? Allah yana fitsari? To amma ga ɗan Allah, ɗan Allah kuma ai ɗan Allah Allah ne ko? To amma ga ɗan Allah bai tare kai fadan cewa ɗan Allah ma ya fita a bakin mu, mu musulmi ma bai dace ba. A wace mata ne Allah ya haifi wannan ɗan? Idan halittar shi wanda aka halicce shi bai da uba ba, amma akwai uwan. To wannan shi ya sa aka ce shi ɗan Allah, saboda an halicce shi, an haife shi uwa amma ba uba, haka ko? To, Annabi Adamu ba uwa Ba uba, wato ya zama kakan Allah kenan. Wannan don kawai ba uba, amma ya zama ɗan Allah. To Annabi Adamu ba uwa ba uba, Annabi Adamu ya zama kakan Allah kenan. To Annabi Adamu shi ne ma ya fi cancanta in ma za a ce ko ɗan Allah ko Allah, don shi ya fi cancanta. Farko yanayi, Annabi Adamu ba mu san jinjirtakan shi ba, ba yi shi na jinjiri ba. Annabi Adamu ba yi da jinjirtaka. Amma Annabi Isa an haife shi yana ƙarami, jinjiri, kafin ya yi girma. Annabi Adamu babba ne, ba san jinjirtakan shi ba. Amma ba shi ya fi cancanta a ce shi Allah ba? Sannan kuma Annabi Adamu a lokacin da Allah ya halicce shi, ba kowa a bayan kasa a matsayin mutum. Shi kadai ne, daga shi sai mala'iku ko? To amma Annabi Isa, bayan mutane sun yawata a bayan kasa, har ma uwa da yan uwa da sauran, aka haife shi. Wanda aka yi shi kadai a bayan kasa da kuma wanda aka yi cikin mutane, wanne ne ya cancanta a ce shi ne ma ɗan Allah ko Allah? Annabi Adamu. Sannan kuma Annabi Adamu, Allah da kanshi ne malamin shi. Allah ne ya karanta da shi, Allah ne da kanshi ne malamin shi. Annabi Isa, mahaifiyansa ne ya fara nuna masa rayuwar duniya kafin Allah ya mishi wahayi. To, wanda mutum ne ya karantar da wanda Allah ne ya karantar, wani ya fi cancanta ce ɗan Allah ko Allah? Don haka akwai yanan bambancin cancantan Annabi Adamu a kan Annabi Isa, a nan na da 14. Sannan kuma Annabi Isa ya ce, verse 9 yana cewa, "If I am son of God, my creation will supersede those of the angels who are but servants of God." Da ce ni ɗan Allah ne, da halitta na zai fi na mala'iku. Amma kuwa mala'iku kuma bayin Allah ne. Mala'iku bayin Allah ne. Amma ni ɗan Allah sukutum, a bar ni a cikin wahala, ina jin yunwa, ina fitsari, ina nan sai daraja bayinsa, ba su da yunwa, ba su da ciwo, ba su da fitsari, ba su abu, amma kuma ya yi ɗa a cikin wannan wahala. Kaga Annabi Isa ya nuna mana nan shi ɗan mutum ne. To ya ambato ɗan mutum, ɗan mutum za ka samu barkatai a cikin Bible. Amma Christian sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Mu sake dubawa kaɗan daga cikin wasu yanayinsu da cewa su ma ba su yarda da Bible ba. To ba addini ba ne. Idan su nasu addini ne, da za su yarda da Bible. Idan kuma addini ne, ina littafinsu? Yaya wasu saɓani? Mu duba cikin the First Corinthians chapter 7 verse 2. First Corinthians chapter 7 verse 2. Ga abin da yake cewa, ga abin da Bible yake cewa. Chapter 7 verse 2 in the Bible. First Corinthians chapter 7 verse 2. Ga abin da yake cewa, nevertheless, to avoid for mata, kowane namiji ya riƙe mata, kuma kowace mata da ya yi aure tana da miji.
Ina fata an fahimce ni da kyau. Kowane namiji ya yi aure, kowace mata ta yi aure. Haka na karanta yanzu ko? To meye dalilin? Kafin ma in yi wannan tambaya, bari in sake duba wani guri har yanzu. Mu duba 1 Corinthians 11 verse 11 har yanzu. Ina fata su ma suna ji na. 1 Corinthians su haɗu. Yana yiwuwa kamar ni yanzu haka, ni mutum Benue ne, mata na farko ‘yar Kano ne. Kaga Kano da Benue bai kusa da juna ba. To mata na biyu Taraba ne. Mata na uku har yanzu Kano ne. Na huɗu kuma Katsina ne. Ba ko ɗaya wanda yake daga Benue. To haka ne Allah ya yi halitta, Allah ya halicci namiji, sai ya yi matansa a wani guri, sannu za su haɗu. To, me dalili, me hujjan Christian wanda wasu keɓe kansu ba za su yi aure ba? Ce Reverend sisters ne, Reverend father ne, Reverend mother ne, ba su aure. Ni ma sai aka kawo ni nan 1960, ina secretary na CAN North Nigeria, a matsayin na bishop, indigenous bishop. After my doctorate degree, PhD in Christian theology, na zama bishop, aka kawo ni nan. Ni ne first black bishop wanda ya zo na Bishop House nan. Bishop House a lokacin ana ce Idri Umaru wanda yake yin bread muna saya. Amma duka wurin da Turawa ne. To ni ne bakin bishop da ya zo na nan gurin da farko. Ga ni tare da mata, steward nawa, wasu mata ne farare. Za mu kwana guri ɗaya daga su sai brassiere sai panty, mu ma haka nan ne. Amma ba mu san ba ba kalin juna cewa ne mace ne ko namiji. Haka muke. Haka muke, ba ma duban juna. Har ma wasu daga cikinmu an ɗebe su kamar yadda ake wa rago don kada su dinga sha'awa. An ɗebe su har rayuwa na gaba ɗaya. Don haka na ba da kaina a St. Gerard, wannan asibiti na St. Gerard na was established 1947. Tun 1947 da wani mission ne suka kawo shi. To na je na so a ɗebe na. To a sai da sauran na an sa ni a Tonopan, wato magani da vitamin K. In dinga shan vitamin K da Tonopan saboda jijiya ta ja, a cire wani abin jijiya ake ja, kada a yi jini har mutum ya mutu. To sai da an sa ni in sha vitamin K wata 2. Wata 2 sa na sati 2 ya cika. Don a ɗebe ni sai imani ya zo gare ni, na zama musulmi da rabo zan haifi 'ya'ya. To, me wani hujja ne da su? Bible ya ce, bai ce wasu su yi aure, wasu su bari ba. Ya ce every man should be married and every woman, kowace namiji ba za su yi aure ba. To sun yarda da Bible kenan? Kaga sun zama daban, Bible ya zama daban. Sannan kuma har yanzu, to mu duba the book of Timothy. Kafin kai ga haka, mu duba 1 Corinthians chapter 11 verse 6. 1 Corinthians chapter 11 verse 6. Bible ya ce, bari karanta shi kai tsaye, saboda mai ji na ya buɗe nashi ya gani. Ya ce, "If a woman be not covered, let her be shorn. But if be a shame for a woman to be shorn or shaven, let her be covered." Idan mace za ta fita daga cikin ɗaki, daga gida, ko gidan iyaye, ko gidan miji, To dole dole ne ta fita da lullubi. Dole ne ta fita da lullubi. Ko gidan iyayenta ne. Idan ta fita an ganta ba lullubi, kanta buɗe, to a kama ta, a ɗaure ta, a aske mata kai, wato a tuɓe ta sirara uwarta, sai a aske mata kai. Idan tana jin kunya kada mata haka, to dole dole ta fita da lullubi. To kaga wannan dokan nasu ya fi namu tsanani ko? To me yasa ba su fita? Sun yarda da Bible, sun yarda da Bible kenan, amma ba su fita da lullubi. Ni ne na yi wa'azi a France, na yi wa'azi Western Germany. Wannan wa'azi sanda ya kai ni har London na yi wannan wa'azi. Wato Western Germany da France da London a Britain a lokacin suna cewa mata, ɗalibai mata da ma'aikata su cire hijab, a bar su haka, ba su yarda. An yi doka, musamman ma France da Western Germany sun yi doka cewa ba a so mata su rufe kai domin saboda security, ba a so mata su fita da kai a rufe da hijab, balantana niqab. To ni ne da na je France don saboda in tabbatar da musulunci a kan kafirci, da na je France a auditorium na university na France, sai na ce farkon da na buɗe abu na takarda nawa, sai na ce ina so a nuna mun hoton uwar Annabi Isa. Sai aka kawo hoton uwar Annabi Isa da lullubi. Na ce a'a, ba na so wannan, a kawo wanda ba ta da lullubi. To aka duba babu, aka ce shi babu. Ya ce to a kawo mun hoton uwar Annabi Musa, muna da shi a nan. Amma duka suka kawo mai lullubi a kai. Sai na ce a'a, ba na so, a kawo wanda ba ta da lullubi. A kawo mun hoton uwar Annabi Yahaya, matan Annabi Zakariya. Aka kawo da lullubi, in ce ba na so. To wannan manyan matan muna da hotunansu, amma duk kowane da lullubi. Sai na tambaye su, wannan matan musulmai ne ko Kristan ne? Sai suka ce ai Kristan ne, Kristan ne. Ni ce to wannan matan mahaukata ne ko masu hankali ne? Sai suka ce a ya zan